Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna ne kan wani muhimmin batu da ke jan hankalin jama'a. Rundunar tsaro ta Najeriya tana gudanar da bincike kan masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da ke haifar da rashin tsaro a ƙasar nan. A wani bayani da rundunar tsaron Najeriya ta DHQ ta fitar, an bayyana cewa gwamnatin tarayya tana gudanar da bincike mai zurfi don gano da ke da hannu wajen ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a Najeriya. Wannan bincike ya zo ne bayan rahotanni da ke nuna yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da kai har-hare a yankuna daban-daban, musamman a arewa maso yamma. Bisa ga bayanan da muka samu, hukumomin tsaro na aiki tare da cibiyoyin da ke yaƙi da ta'addanci don gano masu hannu a ɗaukar nauyin wannan aiki. A yi zargin cewa wasu daga cikin masu hannu a wannan lamari sun haɗa da manyan 'yan kasuwa da kuma wasu masu faɗa a aji. Wannan bincike yana cikin shirin gwamnatin tarayya na tsabtace ƙasar daga barazanar 'yan bindiga da ta'addanci, wanda ya jefa miliyoyin mutane cikin tsoro da rashin zaman lafiya. Lokacin da yake magana da 'yan jarida, mai magana da yawun rundunar tsaron Najeriya ya ce an ɗauki matakai na musamman wajen ganin an gano duk wanda ke da hannu a wannan ta'addanci. Rundunar ta ce babu wanda zai tsira daga hukuncin doka idan aka tabbatar da cewa yana da hannu a ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Wannan ya zo ne a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin shugaba Bola Tinubu na kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar. Muna fata cewa wannan bincike zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. A ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Kada ku manta ku yi subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kasancewa tare da mu. Ku kasance da mu, sai an jima.